Gari ya waye.
Maraba lale marhaban, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan zaure na Gari Ya Waye. Yau babbar rana ce ta Juma'a, rana ce kuma ta nishaɗi, rana ta farin ciki, rana ta ziyara. Kuma yanayi na sanyi, lokaci na ibada tana da wahala. Amma ɗaya daga cikin abubuwan da za mu kalla, duk da abin da ya shafi nishaɗi ne, za mu ɗan yi matashiya akan abin da ya shafi gidajen gyaran hali, wanda yanayin da ake ciki na matsi, duk da cewa ya kamata a kai zuciya nesa, amma ƙara cika suke saboda adadin masu laifuffuka suna ƙaruwa, kuma rahotanni sun nuna irin mawuyacin hali da waɗannan mutane suke ciki. Za mu tattauna tare da barista barista, ɗan jarida ɗan jarida, ɗan gwagwarmaya ɗan gwagwarmaya, Mustapha Ɗan Rimi, ɗan ina ne? Wai irin kirarin nan da nake ma Mustapha, tun da nake ma kirari daga farkon shekara har zuwa yanzu, kamata ya a ce ka ɗan yi wani abu fa.
Eh. Kai baka ga sauyi ba?
Ba wani sauyi da na gani wallahi.
Masu kallo na san sun ga sauyi.
Sauyi sai dai na yanayi da nake gani na sanyi da aka shigo daga ba ko sisi wallahi, sai dai da in dai wancan debit ɗin da na gani ne daga kai ne.
A'a, a'a, wancan satin nawa na tura maka a bankinka? Haba. Zan saka receipt ɗin online.
Malam Mustapha, tashi lafiya.
Masu kallo. An tashi lafiya mu. A wannan maudu'i da ka ɗauko, duk wanda bai taɓa shiga gidan yari ba, amma kuma yana da wanda ya sani a gidan, ko kuma ya taɓa zuwa ziyara, ko ya taɓa jin labarin abin da ke faruwa a gidan gyaran hali, na gyara magana ta an ce ba gidan yari ba ne yanzu, gidan gyaran hali ne.
Alhamdulillah. Ba ma so ma a shiga ziyara amma ko? Gidan gyaran hali.
Ya tabbatar da cewa akwai matsaloli masu tarin yawa a cikin gidan, wanda ba wai iya gyaran hali gidan gyaran hali na Kano ba, sauran gidajen gyaran hali da suke Najeriya ma gabaki ɗaya suna fuskantar makamancin irin wannan ƙalubale. Kaga akwai maganar ƙalubale na abinci, akwai maganar ƙalubale na rashin lafiya.
Ƙwarai.
Duk da a cikin gidan last week na je wanda muka je gurin shi ma mun da likita a kansa yana duba shi.
Mai gata ne ko kuma mara gata?
Ba wani gata.
Okay.
Sai na yi magana da welfare gidan, na ce aya na ga ana duba wannan, daman kuna da su likitoci available? Ya ce muna da su, amma ba koyaushe ba ne ba ake iya samun maganin da za a ba su.
Abin da ya sa na bijiro da wannan batu, ka san da yake lokaci ne na ɗan waiwaye.
Mm.
Zan tuna akwai wasu matasa da ina ganin an garkame su a jihar Legas, 'yan arewacin Najeriya. Wani wanda Allah ya sa suka samu damar fitowa, ina ganin kamar wanda suke kwana a ƙarƙashin gada ne.
Mm.
Daga cikin abubuwan da ya kamata a ce an duba shine har da waɗanda suke shiga wani lokaci bisa kuskure, bisa rashin tsananta bincike, bisa rashin gata, su tsinci kansu a ciki.
Mm.
Kamar yadda shi bayanin sa ya nuna, kamar suna ƙasan gada ne suna bacci, aka kwashe su aka je aka zuba. Ba to ba iya nan kaɗai ba, yadda suka fito ce daga irin ruwan da suke sha wasu ƙuraje yake haifar musu a jikinsu.
Mm. Ka san, ka san, ka san wani abu, Muhammadu? A yana da kyau mutanen gari ma su iya fahimta cewa ba fa kawai da zarar mutum an kama shi da laifi ba ake ɗaukansa a kai su gidan gyaran hali.
Ai akwai wanda ka san ana hastening process kawai kotu ko shikenan.
Ka gane? Su gidan gyaran hali ba su da hurumin da za su kama mutum a hanya kawai su kai shi gidan yari.
Ƙwarai da gaske.
Sai an kai shi wajen 'yan sanda ko an kai shi wajen civil defense, ya danganta da laifin da ya yi, su kuma su kai shi kotu, alƙali ya ba da umarni a kai shi gidan gyaran hali.
Gaskiya ne barista.
So abin da ke faruwa, akwai waɗanda za ka gan su a gidan gyaran hali ba alƙali ba ne ya kai su. Rijistar sun kotu su kawai suka rubuta takarda aka kai su gidan gyaran hali.
An bi due process?
Wani due process?
On due process. Akwai on due a turanci?
Da gaske so akwai on due mana, gashi nan ka faɗa. Da yawa ina gaya maka wasu ba alƙalai ba ne suke kai su. To sai ka ga mutum kuma idan ma an kai ka gidan yaron, sai ga wani ya share shekara 2, shekara 3 bai taɓa zuwa kotu ba, bai je kotu ba.
Bari mu je mu ɗan taɓa wasanni Mustapha.
Akwai damuwa. Masu kallo, bari na haɗa ku da mu a dandalinmu na fagen wasanni.
Allah ya kyauta.
Za mu ga yau wani maudu'i za su tattauna, wa aka ci kuma wane ne ya ci. Mu je muna dawowa.
To barkamu da shigowa fagen wasanni. A wannan makon muna birnin London inda Arsenal ta ziyarci Chelsea, kuma a yau Magoya bayan su ne za su dan barje gumi kamar yadda aka saba a wannan teburi. Faisal Sani Liman daga ɓangaren Chelsea, yayin da Muhammad Garba daga ɓangaren Arsenal sun samu damar kasancewa tare da mu. Za mu ji yadda ta kasance, duk da cewa a ɓangaren Arsenal suna ganin cewa sun bakunci Chelsea sun yi 1-1, amma duk da haka suna ganin gazawa ce a gare su. A jadawali a wancan lokaci Chelsea suna sama da Arsenal, duk da makin su ɗaya ne, amma akwai bambancin kwallaye da Chelsea ta ɗara Arsenal da su. Barkan ku da shigowa.
Muhammad, barka da.
Muhammad da Faisal, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Faisal, kuna ta kafafa shi kamar mai horar da wasan ku Maresca a wancan lokacin kafin a fara wasa ya dan zo ya kashe muku jiki, yana ganin kamar ai Arsenal tana sama da ku, a kasancewar ku a yanzu kuke sake sabon zubi ko wani abu makamar. Ya kuka ji a wancan lokacin? Saboda magoya baya suna ta ganin cewa bai ma kamata ce ya fito ya yi wannan lafazin ba, kuna ganin dama can kuna sama da Arsenal, ku ai an ce kun taɓa lashe wancan kofin na zakaru, su kuma wannan har yanzu
To ai wancan kofin na zakaru ba shi ne shaida kai babba ba ne ko kuma kai ƙarami ne.
Shaida ne mana ba
Ba shaida ba ne ba. To ai na riga shi zuwa wajen, Malam Muhammad.
Ka riga shi zuwa.
Na je an mun fashi a wajen mana, kowa duniya ta gani.
Wani irin fashi aka yi?
A to, na je na buge Real Madrid, na buge Juventus, na buge Villarreal, na zo na fuskanci Barcelona a final. Abin da ya faru lokacin da shi Samuel Eto'o ya shigo 18, kawai sai Jens Lehmann aka dan samu kuskure ya taɓa hannun shi. Mun yadda da wannan bugun da kai sai mai tsaron gida ne, amma sai ya ƙi ya ba da wannan bugun, ya ɗauki jan kati ya ba wannan Jens Lehmann a lokacin. Duba da Jens Lehmann shine lokacin shine kusan jigo a Arsenal din. A domin daga wasan mu na kusa da ƙarshe da muka buga da Villarreal an samu bugun da kai sai mai tsaron gida. Kowa sai Riquelme babban ɗan wasa ne, inda ya samu wannan dama baya wasa da ita minti 90, amma golan na ya ƙoƙari ya cire bal ɗin nan sai da aka cire kowa da kowa sannan yanzu
Wannan gaba, Malam Muhammad, magana yake ta an yi mai fashi.
Yi mana.
Da abin da aka ce an yi fashi, magana ake 2006 zuwa yanzu shekara nawa, an riga an wuce wannan wajen.
Shekara na an wuce wajen, kai ma duk wanda ka ɗauka an wuce wajen kenan.
A wannan lokacin da yake wannan maganar, ni da na zo 2008 aka cinye ni, da na ƙara dawowa mai ne 2012.
Sai ka ci.
Tuwon da na dame ne.
Sai ka ƙara ci.
Yanzu in na kuma dawowa ma ƙara ci zai.
Ka dawo ina?
A yanzu haka
A yanzu ai kai dan kamar kai dan conference ne ko?
Europa Conference League ma yake buga.
To ai
Kai ba Europa ba ya aka kuka tsinci kanku a
Ba ma Europa ba, Conference Conference League yanzu
Shi Conference League duniya ma yanzu ta yadda cewa Chelsea ta fi ƙarfin wannan kofin.
To ta fi ƙarfi wannan kofin yanzu take buga shi.
Zaka ga har hoto ake ɗaukowa na ƙananan yara, ana sa wani mutumi na Jason Chelsea a zaune akan kujera. Katoto da shi misali. Ai duniya ma ta yadda Chelsea ta fi ƙarfin wannan kofin.
Nuna take har yanzu kai yaro ne.
Ka yadda.
Kana cikin ex ɗinka ne na yaran.
A wannan kofin idan ka kalla babu wani wanda yake participating wanda zaka iya cewa yana buga koda matakin Europa League daga Real Betis sai Fiorentina.
Dole ka buga wannan gasa.
Bari mu yi wa kofin nan suna.
Na'am.
Ka yadda?
Yi mai suna.
Ka yadda mu yi masa suna?
Yi mai suna.
Girma ya faɗi.
A ba haka To ai wannan kofin ni a wajena, a wajen duk wani magoyan
Shi ne ba.
A ai kai ka bani wani hoto ne, ka gani?
A duk
Kai ka bani wani hoto.
Yanzu da ka faɗi cewa ana sa wani yaro a sa mai rigar Chelsea.
a wajen duk wani magoyan bayan Chelsea, shi wannan kofin da kake gani ai abin alfahari ne Chelsea ta buga wannan kofi.
Nuna cewa girma faɗin kenan. A'a, ba abun alfahari.
Saboda kofi ne wanda yanzu idan Chelsea suka ci wannan kofi, idan Chelsea suka ci wannan kofi, ya zama na cewa duk duniya babu wani wanda yake da wani record da Chelsea ta kafa irin wannan.
Ana maganar buga kofin gasar zakarun nahiyar Turai, kana maganar
Da me da me da me?
Saboda me da me da me?
Champions League, UEFA Super Cup, Europa UEFA Conference League.
Ka daina maganar Champions League. In kana proud da Champions League, Malam Muhammad, Real Madrid su za su yi wannan magana.
Ai babu wani Toyota World Club Cup, babu wani team a duniya da ya haɗa wannan record din.
To yanzu kasancewa tunda baka ciki, ba sa cikin Gasar zakar nahiyar Turai, duk da kai ma din in muka kalli jadawali kusan na nawa ne ganin?
Ba sa cikin wannan gasa. Ni na 12 ne.
12. To bari mu ajiye wannan saboda kai ma din da ce kana saman jadawali ne ko wani abu, za mu iya cewa wani abu.
Yi mana. Ina son manya Ina sama.
Mu kalli shi wancan wasa.
Na'am.
Kafin su shigo ciki, kafin a fara wasan, kamar da na faɗa, yanzu Maresca ya ɗan nuna cewa ku kun kamar yana ganin shekarun nan kuna ɗan ƙoƙari kun zarce a Chelsea wajen samun dama, amma abin da ya ce saboda an bar mai horo kamar Mikel Arteta ya yi shekaru da dama yana gina ita wannan kamar ƙungiya ko kuma 'yan wasa ya kafa su, duk da yanzu Edu shi ma ana gani ba kuma an ce Edu kamar wai tsoron faɗuwa ko rashin nasara ije gaba.
Ya sani shi ma. Ko ina. Ba tsoron rashin nasara bane ko faɗuwa, akwai 'yan zarge-zarge a ciki ne, akwai 'yan zarge-zarge wajen cinikin wannan dan wasan da muka ɗauko daga Fiorentina ta ƙasar Italy, wato Riccardo Calafiori.
A ce ka bar Arsenal ka koma tsakanin Olympiacos da Nottingham Forest. Calafiori.
Akwai 'yan zarge-zargen ba a yi abin Bologna ba, ba yi abin daidai cikin yadda ya kamata ba.
Daga abin da aka ɗauko shi a Bologna
Shine wannan zarge-zargen ya sa.
Dole shi ma ya aje aikin shi.
Akwai ana almundana ne kuma a Arsenal ɗin ko kuma wani abu
A to ai ko ina wannan harka ana nan a cikinta.
To ni ina ganin idan na ja kan magana da kai ta shi Enzo Maresca, dan ya nuna kamar yanayin tim ɗin Arsenal a wannan lokacin kamar yana gaba da na Chelsea. Wani salo ne kawai da siyasa na mai horarwa.
Ba
Wala Allah ya yi wannan salon, Arsenal za su ga coach ɗin su ma ai ya ce ai mu a saman su muke, sai ya saki jiki. Shi kuma sai ya zo ya amfani da damar da su ba su tunani ba, sai ya samu abin da
Amma a zo gidanka, a zo gidanka, a zo gidanka, A zo gidanka.
Ba a siyasa da wannan, jefa maka ƙwallo.
Amma ai da in zo gidan nawa, ai ba winning ya akai na ba.
busa ta rashin adalci da aka yi da shi Michael Oliver mana.
Ai ba winning ya akai na ba. Idan yana magana
Nasara ce ka je gidan mutum ka je ka ɗauko draw. Na je na an so point ɗaya a gidanka wanda asali kai ka kwaci kanka da ƙyar a gidan nan.
duk sanda Chelsea ta zo buga wasa tsakanin Chelsea da Arsenal, in har Anthony Tura na zai busa wannan wasan, to Chelsea ma sun san sai an cinye su kuma sai an ba su jan kati.
Ta ina ne wannan? A'a.
Amma kaga mu ba mu magana rashin adalci ba ai.
Idan kana magana jan kati kuma in ka duba
Magana ake kawai ta an zo an buga wasa.
Ina ganin yana da kyau in ka gama sauraron shi, bari mu ji nashi.
Idan ya duba 2017, idan ya magana kati, akwai wasan da muka buga da su, har gidansu muka shiga muka dame su ana buga ƙwallo. Lokacin aka samu aka ba Gabriel Paulista red card, aka ɗauki Santi Cazorla aka ba shi red card, suka ci mu ƙwallo 2-0. Bayan an tashi daga wasa, referee sai da aka janye wannan red card kuma aka dakatar da lafarin wasu wasanni, amma wannan point guda biyu, guda uku an mallaka mun su. In maganar red card ce mu babu ba a duba
Ka san jadawali fa ya nuna, jadawali fa ya
Ai ni har na fara tunanin ma shi Anthony Tola ma supportan magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal ne.
komai ake ba mu red card. Wasan da Diego
Aljadawali fa ya nuna cewa kuna kan gaba, kuna kan gaba wajen rashin da'a da karɓar katukan rashin da'a.
Ai kowace ƙungiya tana da
Duk da wannan ko a wannan gasar kuna kan gaba gaba wajen karɓa kusan manya-manyan wasannin ku duk za ka ga da jan kati, jan kati.
A wannan gasar kake magana. To masha Allah.
Duka za a ci alƙalan wasa ba sa son.
To idan ka duba jan katin da aka ba shi Saliba a satin disam irin wannan shi ya buga, ya je ya buge wannan Liverpool, Muhammad Salah ne ya buge shi. Irin wannan abin ya fi namu muni, aka ce ba komai, yellow card aka ɗauka aka ba shi. A satin wasan Tottenham da Fulham, wasan Carabao ne ko FA Cup, again aka ƙara irin shi, aka ce ba komai, ko yellow card din ma ba ba da ba.
Kuna da gata kuwa?
To saboda mu ba ma ba da kuɗi, mu irin wannan harkar ba ma cikin ta.
Ke wa yake ba da a gaban ka ake ba da kuɗi?
To in kana zuba league kuɗi dole ne za ka yi wannan.
Kana ganin wanda yake ba da kuɗi?
Tun daga lokacin da shi Balaraban ya mallake ku a can wancan shekarun, lokacin da Mourinho, daga lokacin zuwa lokacin shekara zuwa 2011 zuwa 2010, shine kuka dinga abin da kuke so, kafin daga bisani su ma Manchester City wannan Larabawan su shigo. Ka san su inda sun shigo sabga shikenan an gama malam.
Ai ci gaban Manchester City a fagen ƙwallon ƙafa a Ingila, ai lalace, ai Arsenal ce ta ba su goyon baya.
Ci gaba.
Saboda me?
To ai rashin ƙoƙarin duniya ma ta san cewa Premier League yau da a ce Manchester suna ƙoƙari, Chelsea suna ƙoƙari, ba yanda za a yi Man City su abin da suke a Premier
Yo, ai ƙoƙarin Arsenal.
To kuma ku ba kwa ƙoƙari
League. Saboda
Ba kwa
ka ce Arsenal ta
Arsenal
ƙoƙarin kenan.
ba su dama.
Arsenal ce kawai ta ba su dama.
ai idan Chelsea ne suka samu damar da Arsenal suka samu last two season, Chelsea suna biye da Man City, wannan abin da ya faru ba zai faru ba.
Da ya faɗi ta ba su dama ɓangaren 'yan wasa, duk zan yarda da wannan magana.
Wai ku me yake damu ku ne?
Mu me yake damu mu?
Ba yanda za a yi a ce Man
Na faɗa maka last two
Kun zuba kuɗin kuma kun siyan wasan nan.
Arsenal su bi Arsenal su bi Man City shekara biyu a baya, a zo kuma a ce wai Man City bai samu wannan Premier League din ba.
To sai ka duba mana cewa wasan da muka rasa guda wanda zaka ce daga shi mun rasa kofi. Zaka duba Newcastle United wasa, ƙwallo ya fita waje.
Ai idan Chelsea ne ko Manchester, ban da za ka ta faru.
Ƙwallo ya fita waje, aka ɗauko shi Callum Wilson ya dawo da ƙwallo, aka zo aka ci mu, lafari ya nuna tsakiya, daga ba ake ta nuna wannan ƙwallon ba ingantacciya ba ce ba. In ka kalli wasan Brentford, lokacin da shi Ivan Toney ya dafe mana defender, ya sa kai ya jefa ƙwallo, aka ce aka ba da wannan ƙwallo, bayan ga shi wannan ƙwallo ta Callum Wilson da ya kawo, akwai an yi foul kafin an shi ƙwallon, sai da aka buge mana player, an buge Declan Rice tun daga can tsakiya, aka zo da ƙwallo, sannan ta fita, aka ƙara dawo da ita, ga offside, sannan ga buge an ƙara danna mana ɗan wasa ƙasa, aka ci ƙwallo aka ba da.
To amma an ce kuma yanzu in kuna wasa a kwana kuna tumurmusa.
Ƙwallo ce amma kuskure uku wanda duk zai iya kashe ƙwallo, amma aka ba da ita.
Kuna tumurmusa a kwana yanzu.
Kuma lokacin da ƙwallo biyu aka maki biyu ne da maki biyu ne aka ɗauki league ɗin.
Dark arts. Ka san abin da ake cewa dark arts, wanda aka ce Arsenal suna yin dark arts, an zo kwana su tumurmushe mutane, su yi ture-ture.
To, Su yi ture-ture su ci ƙwallo ko kuma su zo su cire ka a ci su.
Okay. Akwai yiwuwar nan gaba za ku sake karawa lokacin da kai za ka ziyarci Emirates, kuma idan hali ya yi, duk da kusan kai wakilci ne daga shugaban magoya bayan ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, yayin da shi ma haka wakilci ne daga ɓangaren magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal.
Chelsea na jihar Kano.
Ta yi ko ɗin ku ko kuma shugabannin waɗannan ƙungiyoyin naku za mu kasance tare da su.
Na.
Amma zuwa wannan lokaci muna godiya da kasancewa tare da ku.
Ah, masha Allah.
Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a fagen wasanni na wannan lokaci, inda magoya bayan Arsenal da Chelsea suka bakunce mu a wannan safiya. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. A tara a mako mai zuwa domin ganin me za mu kasance tare da shi a wannan teburi. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Maraba masu kallo dandalin wasanni tare da mu a mu. Ni kam zan so wata ran da zaran ka kammala kawai ka tsallako da wannan pickup ɗin taka da abubuwan da kake shiga mu ɗan kasance a
Barka da ai nakan yi, ka san kama take yau da yake ka san Juma'a ne kuma zuwa anjima akwai zuwa masallaci.
Ana zuwa masallaci da ƙananan kaya.
To ai ta yiwu ne ka shiga sahun gaba, ka san akwai muna da iyayenmu manya wanda sai ce maka Jaman wannan eh.
Arsenal da Chelsea an ce wai 1-1. Eh, jamu.
Arsenal Chelsea 1-1 wasa ne da ya ɗau hankalin mutane, kasancewar kasan Chelsea ta yi zubi zubi take yan wasa kusan duk wata kasuwa da inda ka shiga ɗebowa yake kawai.
Fagen wasanni.
Fagen wasanni an shigo da 'yan wasa da dama. Ita kuma Arsenal ana ganin gashi nan dai kwan gaba kwan baya, ana sa ran kullum sun kusa kaiwa. So to ƙarfi dai ya zo ɗaya, bari mu ga yadda za ta sake kasancewa in an zo wasa na biyu, tunda ai yanzu gidan Chelsea aka leƙa.
Amma Muhammadu, ana cewa ƙarfi ya zo ɗaya, sai kuma ga kamar su kansu Arsenal ɗin sun fi ƙarfin Chelsea ɗin, kawai dai maybe kamar nasara ce ko kuma
Zuwa yanzu kamar a wasan akwai ɗan rashin sa'a da ita Arsenal ta yi, kuma kasancewar ba a gida ta yi wasa ba, za ka iya cewa okay, sun je waje, sun je gidan Chelsea sun ɗan yi ƙoƙari za a ce, amma a jadawali kusan haka kan kankan suke a wannan lokacin.
To ai shikenan.
Duk da Chelsea ce a sama.
Allah ya kyauta.
A wasu ma'am.
Masu kallo, za mu gangara a cikin shirin mu na fagen nishaɗi tare da Zainab Baba Aliyu.
Uzee Usman. Ɗaukaka na ƙara zuba kan jarumin nan na Kannywood da kuma Nollywood, wato Uzee Usman Adeyemi, wanda aka fi sani da Uzi Usman, wanda ya shahara a dukkan masana'antu guda biyu da ke kudu da kuma arewacin ƙasar. Kaji gwani mai jifan tsuntsu biyu da dutse guda. An haifi jarumin a garin Kaduna kuma ya taso a can, inda ya karatunsa na primary da secondary a garin Kaduna. Ya kuma halarci jami'a inda ya karanci political science, wato fannin siyasa, a jami'ar Abuja. Daga nan kuma sai gogon naku ya tsallaka zuwa Togo domin nemo digirin digirgir domin ƙara zama mutum a rayuwa, don tsaro ba don tsoro ba. Gwani Uzi kenan. Uzi ya tsinci kansa a masana'antar Kannywood ta hannun abokinsa kuma jarumin da ke cikin masana'antar kuma wanda yake shugabantar fina-finai ta ƙasa, wato Ali Nuhu, wanda shi ya bashi damar da ya zama yadda yake a yanzu. Sai dai ya fara a matsayin makeup artist, daga nan sai ya fara gadan-gadan inda ya zama mai shirya fina-finai a cikin masana'antar, wato producer. Kuma ya yi fina-finai da dama irin su Oga Abuja, Maja, Karangiya, sai kuma fina-finai da jarumin ya fito a ciki irin su Rai da Buri, Muƙabala da dai sauransu. Yana cikin wannan gwagwarmayar rayuwar ta Kannywood sai aka hango jarumi Uzee Usman a masana'antar Nollywood, inda kuma ya shige ta da kafar dama, kuma abubuwa suna ta tafiya yadda ya kamata. Karɓar kyaututtuka sun biyo baya ga ɗimbin nasarori da yake samu. Ya fara da ƙwarewarsa da kuma abin da ya yi irin su makeup artist, producer da dai sauransu. Uzi Usman ɗan baiwa mai dukan kudu da kuma arewa a harkar fina-finai ta Najeriya. Sanda ƙoƙari Uzi Usman, Allah ya ƙara ɗaukaka da kuma fatan taimakawa na ƙasa wajen ganin su ma sun ci gaba a rayuwarsu. Sai wani makon in Allah ya kai mu.
To fagen nishaɗi muka gani, ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa jarumi ya zama cikakken jarumi shine ya zama kusan komai da ruwanka. Uzi Usman na ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun jarumai musamman a Kannywood da ka iya shiga Nollywood ya fim, yakan yi na Turanci, yakan fito a characters daban-daban. Wani lokaci za ka iya cewa ma ya fi zama kudu-kudu a Jos Jos, ka gane?
Ai shi gaba ɗayansa ma Mamadu, ba kowa ba ne ya iya fahimtar fa yana fina-finan Kannywood. Kawai gani ake yan Kannywood ɗin abokanansa ne, amma shi kamar an bar musu kayan su.
Ya fi shiga can gefen.
Ya fi shiga Ya.
Ka fi morewa ne, ka gane? A kowace sana'a da kake yi, duk lokacin da kake fita daga gida, ka fi zama cikakke. Ka duba ko kasuwanci ne, wanda suke fita wajen nan su je su yo su dawo, za ka ga sun fi samun gogewa saboda ka koyi al'adu daban-daban. So lokacin da ka dawo, you borrow certain ideas daga mutanen da suke daban da naka, sai ka ga ya za ka improving ɗin naka.
Mutanen da kai mu'amalanta. Kuma gaskiya Muhammad, na ji daɗi ma da aka taɓa maudu'insa, saboda shi mutum ne wanda gaskiya yana da kirki sosai kuma ya iya mu'amala da mutane. Duk wanda ya mu'amalance shi ko da sau ɗaya ne zai ce maka Usman ya iya mu'amala da mutane sosai ƙwarai da gaske.
Ka mu'amalance shi kenan. To masha Allah.
Yana da A no, ni ba abokin shi ba ne ba.
Usman, ga abokinka.
Ka san abota?
Ya za ka yi ka janye haka?
A ka san abota? Ka san zan maka magana abota.
Dandalin taurari za mu leƙa yanzu, inda TY Shaban bisa ga dukkan alamu ya yi tattaki ya leƙa Wajen jihar Kano. Bari mu ga baƙuwar da zai kasance tare da ita a wannan mako.
Haka muka saba a kullum, haka muka iya duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari, wanda yake zuwa muku a daidai wani lokaci tare da ni naku Tiwa Shaba. Idan har kuna bi da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙa cikin duniyar nishaɗi, musamman masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood, domin zaƙulo muku fitattun mawaƙa, jarumai, masu shiryawa, ba da umarni, har da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun karɓi bakuncin Honorable Aisha Haruna, wacce ita ce gimbiyar mawaƙan Bauchi. Ita ta shigo cikin shirin, wanda kuma za mu samu damar tattaunawa da ita. Don haka masu kallon mu, ku biyo mu ku sha kallo. Honorable Gimbiya, Sarauniya, duka ke kaɗai?
Ranka shi daɗe.
Bai miki yawa ba?
Alhamdulillah, bai mun yawa ba. Ina ma son a ƙara min da tauraruwan mawaƙan Arewa 24.
Tauraruwan mawaƙan Arewa 24? To wannan kuma waya baki?
Insha Allah. Tiwa Shaba.
A wane mutum. Madalla. Allah cikin ikonsa, matsayinki na gimbiya kuma kin zauna akan kujerar da ba mai zama akan ta sai dai tauraro ko kuma tauraruwa. So ina miki murna da samun wannan dama, kuma zan ɗan baki hannu.
To alhamdulillah, ina godiya.
Sanda zuwa. Cikin daƙiƙa 30, wace ce Aisha Haruna?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, ana kirana da Honorable Aisha Haruna in bracket gimbiyar mawaƙan Bauchi. Ni dai 'yar asalin jihar Bauchi ne, amma wacce aka haife ni a jihar Plateau. Sannan na yi primary school ɗina a Islamia Primary School Bukuru. Kuma na yi secondary school ɗina a asalin ward ɗina Liman Katagum Bauchi, Bauchi Local Government.
To iya nan karatun kenan ya tsaya?
Eh to, na ɗan ɗora gaba, na ci gaba a Ningi SDI, Ningi Social Development Institute.
An ƙara karatun kenan.
An ƙara kaɗan.
Kusan da kina karatu kika shiga cikin harkokin nishaɗi, waƙa da fina-finai, ko kuma a'a sai da bayan kin gama karatu sannan kika shiga harkar entertainment?
To alhamdulillahi, wannan harkar entertainment ina ganin kaman zai iya kasancewa ma tun ina ƙarama. Ina da sha'awan yin hakan. Don ba zan manta ba, a makarantar Islamiyya idan aka zo wajen yin ƙasidu.
Ce zabiya ce kenan. Masu ɗaukan kasida ne a makaranta.
To alhamdulillah, kusan ni ɗin dai ni nake ɗan jagoranci a class ɗin.
Tun da kin koma mun makarantar Islamiyya, mu ɗan yi waiwaye mana, mu ɗan kalli wani abu a nan sannan mu ƙara gaba. Duba da cewar ke kike jan ragamar yara wurin gabatar da waƙoƙi na Islamiyya. Za ki iya tuna wata waƙa guda ɗaya wanda kina ƙarama wanda kike yin ta a Islamiyya?
To alhamdulillah, zan iya. Akwai waƙe da muka yi: Alhamdulillahi mu gode Ubangiji Allah Ta'ala jalla sarkin gaskiya, mai bai mutum baiwansa ba wani shawari, in ya hana maka babu mai masa tambaya. Hikiman da jalla ya ba mu ya wuce lasafi, da za mu duba tun a farkon duniya.
Masha Allah, gaskiya ne wannan waƙar an yi ta tun kina ƙarama kina zuwa makarantar Islamiyya, kuma yanzu tana kanki. A wannan kan yana ja.
Alhamdulillah, tana kaina.
So ban sani ba da kika ga ki kin duk karatun da kika yi kamar ya jiɓanci addini da kuma ci gaban al'umma.
Gaskiya.
To ta yaya kika shigo masana'anta? Me sanadi? Me dalili? Me yafi baki sha'awa kika shigo ciki?
Gaskiya abin da ya bani sha'awa na shigo harkan sana'ar Kannywood, kamar in ce waƙa da kuma Hausa film industry.
Fim.
Ni mace ce wacce na fito gidan talakawa. Kuma ina da burin in ga ana tallafawa 'ya'yan talaka ɓangaren karatu da kuma ɓangaren sana'a hannu ta kasuwanci.
Ko da mu ba mu samu zurfin ilimi ba, idan 'ya'yanmu suka samu za a amfane su, ko ba mu amfane su ba, wasu za su amfane su kuma za su amfani kansu.
Wannan gaskiya ne.
Shine dalilin da ya sa na fara jin sha'awan in fito ina faɗakarwa, nishaɗantarwa kuma ina ɗebewa al'umma kewa.
Wa ya miki sila?
To alhamdulillahi, wanda ya mun sila akwai wanda zan ce kama a nan cikin garin Kano. Akwai ubangidana Nasir Kacallan Bege Unguwa Uku.
Nasir Kacalla, da kika shigo cikin masana'antar baya kin bi duk kowace ƙa'ida da ake bi ta zama jaruma ko mawaƙiya. Me ya fi baki sha'awa ki fara yi, waƙar ce ko kuma fim?
Eh to gaskiya waƙar na fara yi, don gaskiya asalin farko na so in fara yin harkan fim ɗin ne. To ban samu dai kyakkyawan ƙofa da na riƙe ba. To sai da na samu ƙofa kuma da zan ci gaba akan dama abin da na ɗan fara taɓawa a baya.
Eh, abin da kika kuma ɗan iya kika ƙware a kansa.
Sai na ba da himma a kai.
Ina zaton Kacallan aikin ya fi ƙarfinsa kenan a lokacin. Haka ne?
Kacalla gaskiya ubangidana ne sosai kuma ina alfahari da shi.
Amma kuma damar bata samu ba ta fim, sai kika ce bari ki fara da waƙa, kuma dama da waƙa da fim ɗan juma ne da ɗan jummai.
Duka abu ɗaya ne.
Waƙa kala kala ce, akwai waɗanda suke waƙoƙin yabo, akwai 'yan nanaye, akwai 'yan hip hop.
Gaskiya ne.
Wane style of music kike yi?
To alhamdulillah ina yin waƙar da ta shafi yabo, sarauta, ƙasida, biki. Ta nanayen ma ina ganin ina ɗan taɓawa amma dai ba sosai ba.
Duk ana haɗawa ana yi. Amma wacce ce in kina yi tafi miki soyuwa a cikin zuciyarki, kike shiga abin da ake kira jazaba in ji 'yan Islamiyya ko? Wacce tafi soyuwa a gare ki?
To akwai waƙa ta da na yi ta don ƙasata Najeriya.
Oh, dama da zan zo wurin, amma tun da kin kawo mu wurin, kin yi magana akan wannan waƙar ta ƙasa Najeriya. Ina so ki ɗan taɓa min wani abu kafin na yi tambaya a cikinta.
Waƙar da na yi ta kuma yo zaman lafiya Hausa, Yaraba, Igbo da Fulani, Irku Aishatu Haruna Bauchi na ce mu har haɗa kanmu. Da fari na saka sunan Allah Rabbana Mahalicci, wanda ya yi halittu jimla shi kaɗai mawadaci. Ka taimake ni na yo waƙa, na zo da dukka buƙatu. Na yi kiran jama'ar Najeriya duka mu har haɗa kanmu. Ina matasa ina kiran ku a yanzu kar da ku manta.
To.
Dan da ku aka yin amfani kar a ɓata ƙasata. Don haka ya kamata mu yo hatara mazan mu da mata. Mu sanya kishin ƙasar mu gaba jama'a su daina zuga mu.
Ai wannan suna ɗan baki hannu fa, abin ya shige ni. Wannan kamata shugabannin da suke jagorancin mu su ji wannan waƙar a kawo miki dunƙuli. Ko ya kika ce?
To Allah ya amsa.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, in baki ki ɗan sha ruwa ki huta, idan mun dawo sai mu ɗora.
Na godiya.
Masu kallon mu, idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari ne yake zuwa a wannan lokaci. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin zai ɗora. Jama'a ku dakace mu. Madalla, barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari ne yake zuwa a daidai wannan lokaci inda muke tattaunawa da ainihin wato gimbiyar mawaƙan Bauchi, wato Honorable Aisha Haruna. Yanzu shirin zai ɗora. Aisha, kin yi waƙar zaman lafiya, na saurari waƙar nan jiya sosai, na ji abubuwan da kike faɗa sosai masu mahimmanci, wanda idan duk ɗan ƙasa ya saurari wannan waƙar lalle ya ɗora rayuwarsa akan abin da kike faɗa a waƙar nan, to tabbas za a samu zaman lafiya a ƙasarmu.
Na
Amma me ya ja hankalinki? Duba da mawaƙa da yawa ba su damu su yi irin waɗannan waƙoƙi ba, wanda suna ganin ba wani sukawa ba, ba wani dalili, ba wani abin da zai kai ya kawo. Me ya ja ki har kika yi wannan waƙar?
To alhamdulillah, abin da ya ja hankalina shine kamar in ce maka a 2014 15 an yi amfani da ita ɓangaren yaɗa labarai. Abin da ya shafi BBC, Voice America, Deutsche Welle, Dandal Kura da dai sauransu. Dalilin da ya sa na yi wannan waƙa saboda rashin samun Kwanciyar hankali da muka fuskanta a arewa maso gabas ko kuma a halin yanzu ma in ce a ƙasar Najeriya gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Shi ne ya ja hankalina domin in faɗakar wa 'yan uwana matasa da kuma wanda suke da ruwa da tsaki. Kasancewa ƙasarmu ɗaya, al'ummarmu ɗaya. Ya kamata mu mai da hankali da ci gaban ƙasarmu, shine kuma abin alfaharinmu. To sai muka samu rauni a wannan ɓangaren.
Gaskiya ne.
Ta lokacin da aka yi yayin Boko Haram da faɗace-faɗace na tada hankulan jama'a a ƙasar Plateau. To gaskiya shine ya ja ra'ayina in yi wannan waƙa sadaukarwa wa ƙasata Najeriya domin mu yi koyi da ɗabi'un da suka wuce a baya, kakanninmu da iyayenmu ba a bambanta su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai dai in lokacin addini ya yi.
Zuwa yanzu kina ganin wannan waƙar da kika yi ta tun wurin 2015, gashi muna 2024. Kina ganin waƙar ta yi tasiri kuma an yi amfani da ita yadda ya kamata domin samun zaman lafiya a wannan yanki da kika kira?
To alhamdulillahi, a wasu wuraren gaskiya zan ce ta yi tasiri. Sai dai kasancewan ban yi bidiyon waƙar ba.
Har yau?
To na yi bidiyon ta kusan sau biyu dai ana mun almundahana a aikin, sai a hana ni asalin aikin gundarin ta ma gabaki ɗaya, a ce ta yi corrupt, ya yi kaza da kaza kaza, kuma ka san shooting ɗin bidiyo ba abu ne mai sauƙi ba.
Ayyo. Kai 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 kai. Ba sauƙi, gaskiya ne.
Yauwa, dole sai ka samu natsuwa kuma in kana da ɗan abun da za ka yi amfani da shi. To ganin kasancewan haka ne, amma a yanzu ina ƙudurin aniya a nan gaba kaɗan ba da jimawa ba.
Matsayinki na ƴa mace kuma ba ƙaramar yarinya ba da za a ce bata mallaki hankalin kanta ba. Akwai wani buri ne da ke cikin zuciyarki da kike ganin kika tsaya tuƙuru akan wannan harka ta waƙoƙi da fina-finai da kike so ki cimma wannan burin?
Eh to burina kenan kamar yadda na gaya maka.
Mm.
Bai wuce in tallafawa na ƙasa da ni ba.
A taimaki marasa ƙarfi.
Eh, shine babban burina.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ina ganin gudumawar da zan iya ba ƙasata ko in kira masu faɗa a ji abin da ya shafi gwamnati, masarauta da sauransu.
Mm.
Bai wuce wannan hanyar ba.
Wannan burin an riga an kai an cimma burin ko kuma da sauran aiki?
Ana kai in sha Allahu kuma har in Allah ya yarda za a kai ga gaci.
Da sauran aiki kenan. To ba a matsayinki na ƴa mace, wani irin ƙalubale kike samu a cikin harkokin fina-finai, duba da yanda da bakinki kike magana almundahana da harkar KTY da take faruwa a cikin harkar da makamantan irin waɗannan abubuwan? Wani irin ƙalubale ke a matsayinki na ƴa mace kika fuskanta bayan na almundahana da kika ce an yi miki a harkar waƙoƙi?
Wallahi ba za su misaltu ba, sai dai in taƙaita.
To ɗan taƙaita mana su.
A taƙaitacce,
Mu ji abin da ake a masana'antar taku ta fim.
a taƙaitaccen bayani da zan yi ma ni in ce a harkar sana'ata ta waƙa ko a gaskiya fi sabilillahi akwai abin da ba zan iya mantawa da shi ba.
Mm.
Lokacin da Yakubu Dogara yake, Honorable Yakubu Dogara yake Speaker na Najeriya.
Mm. Mm.
Kuma kar ka ce wai a wani wuri aka yi mun ba, a cikin jihata a Bauchi.
Ayyo.
To lokacin da ya zo da baƙi za a buɗe aiki da su Tafawa Ɓalewa Ɓogoro, sai aka yi entertaining ba wanda ya yi performance. To kasancewan haka ni waƙa ta sabuwa ce. Sai protocol ɗin shi ya ce idan oga ya zo hawa wa DJ ka sa track one wannan plate da na baka. In ya sake dawowa za su sauka daga kan mambari. Ka sa track two. To a nan na samu matsala.
Mm.
Wanda suka yi gangamin cewa ni zan zame musu hakkin da zai tsole musu ido a jahar Bauchi. To lallai haƙiƙa za su yi tackling ɗina yanda ba zan yi tasiri ba.
Kuma sun yi ɗin.
Kuma a lokacin da ina gaya maka gaskiya, da motocin police daga gidan Dogara da tear gas da aka buga ni, sai da aka fidda ni a gidan Dogara aka canza mun mota.
Bayan an saurari waƙar taki?
Bayan an saurari waƙata.
An saurara kenan.
An saurara.
To ai kin cimma burin ki ai.
Kuma suka yi alfaharin cewa su ne ajalina a jahar Bauchi sai sun kashe ni.
Eh. Ya, a ba za su iya ba. Allah kaɗai shi ke iya haka.
To gaskiya shine dalilin da zan ce maka ko a wannan gwamnatin ma su ne masu rinjaye ya sa na yi haka.
To yanzu kina ta harkar waƙa, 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 fim, fim, fim kuma kin ɗan taɓa fina-finai, mu ɗan kalli fim ɗin mana. Fim kin yi kamar guda nawa? Ga series nan ana ta bugawa, ga kuma feature length mai gajeren zango. Wanne kike yi?
A cikin yanzu dai gaskiya bana cikin kowanne daga ciki.
Ok, a da ne kika yi, yanzu kin ajiye fim ɗin?
A da ne na yi, amma a yanzu ma in na samu dama in sha Allahu ina buƙata a dama da ni.
Kina so ki koma ki. Kin taɓa samun wata kyauta, karramawa haka kamar award a harkar waƙoƙin da kika fara, duba da cewa kin jima kina harkar waƙa?
Eh, Alhamdulillah, akwai award da aka bani na Best of the Year wanda aka bani award for excellence. Wata ƙungiya ce ta matasan mawaƙa a jihar Bauchi wanda suka shirya min wannan award. Dalilin wata waƙa ta da na yi ta Sarkin Katagum Umar Faruk na biyu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To batun aure ba ko ta waƙa kawai dai a ta fim ɗin, eh?
A gaskiya batun aure Alhamdulillah.
Eh.
Na yi aure, aure na biyu. Ina da yara guda biyar.
Masha Allah.
Akwai Shamsiya, ita ce babba. Ina da Usama, ina da Ibrahim, ina da Muhammad Kabir.
Masha Allah.
Sai shi kuma ɗayan dama bai karɓi suna ba, Allah ya masa.
Wani albishir zaki wa al'ummar duniya da suke kallon ki a yanzu akan wani sabon aikin ki da ke hanyar fitowa ko kike shirin da fitowarsa?
Alhamdulillah, albishir ɗin da zan ba su shine ina ba su mabuɗin kunne da su karkaɗe kunnuwansu kuma su buɗe idanuwansu in sha Allahu. Zan yi abin da za a amfana daga abin da ya shafi kamar yadda na gaya maka ƙasa ta a tsakanin auratayya da dai sauransu, duk irin waɗannan abubuwa shi nake ga buƙata.
Muna godiya, lokaci ya riga ya ƙare. Gimbiyar mawaƙan Bauchi State kuma honorable. Kin taɓa yin takara kenan?
Alhamdulillah, na yi takarar State House of Assembly, Bauchi Local Government.
Yawwa. To Allah ya kawo kyakkyawan rabo. Muna godiya da ka zo shirin Dandalin Taurari. Muna miki fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da ke gida lafiya Bauchi State.
Amin. Amin don girman zati da ƙaba.
To jama'a, duka-duka a haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shirin gaɗaɗas a kullum, Aisha Lawan ke shiryawa, Mr. KD ke ba da umarni, Tiwa Shaba ke gabatarwa. Nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a, mu zama lafiya.
Masu kallo, barkamu da shigowa zangon da muke shigo muku da fasahan mawaƙa, mu tattauna da su, mu ji tarihin rayuwarsu, daga bisani mu kasance da su a dandalin nishaɗi domin su nishaɗantar da mu a rana ta Juma'a. Yau muna tare da Usman A. Fago. Usman A. Fago, ya garin?
Barka da warhaka sa.
Usman A. Fago dai mawaƙi ne kuma waƙoƙinsa sun shahara a duniya, ba iya Najeriya ba, Afirka gabaki ɗaya. Amma dai fuskarsa ita ce ba a sani ba. Za mu ji waye Usman A. Fago. Malam Usmana, waƙoƙinka da dama ga su nan da yawa a kafafen sada zumunta.
Ah. Haka.
Amma kuma kai ba a san fuskarka ba, wasu ne suke hawa waƙoƙinka.
Ah.
Ya aka yi aka yi wa aragaya?
Eh, dalili shine mafi yawanci lokacin da waƙoƙin suka ka san nasara wani lokacin takan zo mutum bai shirya ba. Yana ta neman ta kuma bai san ta yadda zai same ta ba. So gaskiya musamman ita waƙar da ta zama mun bakan damiya, Na Samu Fara, lokacin da na yi waƙan ban ɗauke ta ma waƙa ce mai ƙarfi ba. Dan shi wanda ake ganin fuskansa a waƙan ya ma yi ta damuna in tura masa waƙan, in tura masa waƙan. Ban san me zai yi ita ba. Ban ma samu lokaci na bashi da wuri ba.
Eh.
So bayan na saka masa waƙa 'yan kwanaki kawai sai na ji waƙa ta zama abin da ta zama.
Ka ji waƙa ta yi boom.
Eh, to haka dai suka ta faruwa gaskiya. Amma yanzu ai na dawo ni ma na ɗan fara ɗan ƙoƙarin.
Ka fara ƙoƙarin ka nuna fuskarka.
Yauwa.
Amma me ya hana ka ƙin nuna fuskarka da farko lokacin da kake waƙan? A'a, ƙin yadda da kai ne ko kuma kana tsoron kar ka fito a ce baka iya ba?
Ba ƙin yadda da kai ba ne, ba kuma ba iya ba ne. Kamar yadda na faɗa maka ɗin nan, irin waƙan ban yi tsammanin tashi ba gaskiya.
Sai kuma ta tashi.
Kuma dama kuma kusan kowane mawaƙi da mai nuna fuska ma da mara nuna fuska, za ka ga mafi yawanci aikin da ka sa rai da shi za ka ga ba shi ne mutane suka gani.
A Usman, kalan waƙoƙin da kake yi waƙoƙi ne na soyayya waɗanda suke ɗan taɓa zuciya daidai gwargwado, kuma wani lokacin za ka ji akwai faɗakarwa a ciki.
Na. Na.
Ya kai ka zaɓi wannan salo guda biyu a lokaci ɗaya?
Eh, tun farkon da na shigo duniyar waƙa ma na shigo ne a matsayin waƙan faɗakarwa zan yi gaskiya.
Okay.
Saboda na samu kusan wannan tarbiyyar daga mahaifinmu, tunda da farko an ɗan ja ma akan abin da na yi harkar. So daga baya sai ya mun wasu kalamai cewa duk inda zan yi, duk inda zan je kada na manta da haƙƙin addinina a kaina da kuma haƙƙin al'ummar da nake wakilta. So wannan dalilin ne ya sa Da na shigo ma waƙoƙin faɗakarwa na fara yi. Na zo na fara da wata waƙa ɗabi'ar fyaɗe, na yi wani waƙa shaye-shaye, na yi waƙoƙi dai haka. So daga baya sai na tsaya sai na ga society ɗin namu irin ba a fiye son a ce wa jama'a a gyara hali a yi waye waye ba. Sai na ga inda aka fi karkata.
Soyayya.
Eh, soyayya da kuma a yi rawa a yi waye waye. To sai na ga to ya kamata in tsaya na yi tunani mai zurfi, in ɓullo ta wani ɓangare in shigar da ni abin da nake so. To da na zo sai na zaɓi soyayya da kuma kiɗan da rawar da komai da komai. Da na ja mutane kuma sai na wannan ɗinsu.
Sai mutane suka bi.
Sai yauwa sai suka bi.
Usman, yaushe ka fara ita kanta wannan waƙa?
Gaskiya an ɗan kwana biyu. Aƙalla lokacin da na ɗan fara tunanin bari na zama mawaƙi tun shekara ta 2014.
Shekara ta 2014 ka fara.
Tun daga wannan lokacin.
A waƙoƙin da ka yi, kimanin waƙoƙi nawa kake da su yanzu?
Zan iya samun waƙoƙi irin 60 da wani abu yanzu haka.
A cikin 60 akwai wadda ka yi ma bidiyo da kanka ba wadda ake hawa ba?
Eh.
Wacce ce?
Amma dai ba su fita ba har yanzu.
Ok.
Eh, yanzu ne bayan abun ya fara motsi ne aka yi tunanin a yi bidiyon.
Ok. Guda nawa aka yi bidiyo?
An yi guda biyu yanzu haka.
Da wacce da wacce?
Akwai wata waƙa Na Ci Dubu, akwai wata waƙa Ta Farko a Soyayya.
Eh. Ta Farko a Soyayya. To ɗan ba ni Ta Farko a Soyayyan kaɗan. Like freestyle ɗin ta take.
Cewa ke ta farko a soyayya ta ashe ke ce riƙe zuciya ta kyauta taho baby.
Eh fago. Waƙoƙinka suna taɓa rai.
Na.
Yayin da kake rubuta waƙoƙinka, a wane yanayi kake rubuta waƙa?
Gaskiya dai kamar yadda in faɗa ma, ina zai ƙoƙarin na zurfafa tunani gaskiya. Don ko tafiya nake haka idan na ji kari ya zo mun, nakan yi ƙoƙari in ɗauki wayana sai na recording. Sai na je na samu lokaci yanda kalmomin da zan faɗa ya zama suna kan tsari. Eh, abin da zan yi amfani da shi na tune da salo komai ya zama yana kan tsari.
A ɓangaren waƙoƙi mun ji yadda aka yi ka fara waƙa.
Na.
Kana cikin crew wanda suke a masana'antar fina-finai wanda ku ake kira da continuity.
Na. Na.
A yayin da kana cikin kallon fim, kaga mutum ya fita daga gidan shi ya fita da wannan hular sai ya dawo da wata hular.
Na. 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 Na.
Matsalan waye?
Matsalar continuity.
'Yan kallo za su san meye aikin continuity ma dai kar su ji daga baki na.
Eh to shi continuity shine sai ka tsaya ka nutsu sosai wajen ko har motsi ma na mutum. Za ta iya yiwuwa yanzu lokacin da za a ɗauki wannan shot ɗin na haka na ɗan kishingiɗe. So kuma a zo a ci gaban shot ɗin kuma a ga ka yi haka ko kuma ka koma haka.
Eh.
So dai aikin continuity ne. Ya kamata lura da wannan abun ko kuma mutum hularka tana gaba ka mai da ita baya ko ka irin duk wannan abun. Sannan kuma da kama da abun da za ka saka ko zobe ne a hannun mutum. Ka san akwai scene ɗin da za a iya zuwa a ɗauke shi a nan a yanzu. A ɗauki scene ɗin kuma maybe sai bayan wata ɗaya za a zo a ci gaba da shi. To dole sai ka kula da menene yake jikin mutum a wannan lokacin, kayan rigarsa, wandonsa, takalmin shi, ya sa rigarsa, ya sa hulan shi.
Fina-finan Kannywood da dama a baya sun sha cari, sun sha bincike, sun sha bin ƙwaƙƙwafi akan cewa continuity aikin shi yake lalata fim. Kun yarda da wannan?
Na yarda gaskiya.
Yanzu kuma me kuka wani matakai kuka ɗauka don ganin kun kawo tsarki da daidaito a cikin harkar ku?
Eh, shi a koda yaushe in ka samu challenges akan abu, amfani ya kamata ya zama akan abun da akan harkar da kake. So da dai gaskiya ba a fiye kula da wannan ɗin ba. Saboda su kansu kusan daraktocin da ake aikin da su idan suka zo sai su ɗauki aikin ma da ba naka ba su ɗora ma. So sai ka kasa ganewa kuma aiki ne wanda yake buƙatar lissafi da kuma ka zama very careful. So yanzu tun a location ɗin idan aka je idan director ko producer ya baka aikin da ba naka ba za ka fito ka ce masa kai fa ga position ɗinka.
Saboda kana da standard.
So yauwa position ɗinka sannan kuma irin recording kamar waya haka duk abin da aka yi za ka yi capturing, duk abin da aka yi za ka yi capturing da guri kaza zuwa guri kaza. Saɓanin da rubutu ake yi sai dai ka rubuta a paper ko waye.
Wane ya saka kaza, ya shigo da kaza, ga inda ya tsaya ga kaza.
Eh, ya shigo. To na sha fitowa location ma wallahi na manta paper a gida.
To.
Ka gani? Amma yanzu wayarka duk bala'i duk inda kake tana tare da kai. Daga an ce scene kaza ne date kaza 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 ka ɗauko ka duba. To za ka gane menene aka saka shi, menene aka canza, menene aka abun nan sai a wuce wurin.
Ya za ka kwatanta matsayinku a cikin harkar fina-finai? Shin kuna da matuƙar amfani ya kamata a ci gaba da ba ku priority ko kuma kawai dai a ɗebe ku yanda ake ɗiban ku a da?
Wallahi muna da matuƙar amfani. Kusan tafiya ce ma wanda idan babu mu abun ba zai wannan ba. Kamar miya ce a sa kuka, manja, waye waye sai kuma a cire magi. So ka ga in dai ba mutumin da yake da ciwon da aka hana shi shan magi ba, za ka ji abin sai a hankali.
Mun gode Fago. Masu kallo, kun ji da Fago continuity ne kuma mawaƙi ne a masana'antar Kannywood. Za mu je hutun gajeren lokaci da mun da za mu kasance da Fago a dandalin nishaɗi inda zai nishaɗantar da mu da wannan zafafan waƙoƙin nashi. Ba zan ba ku ɗanɗanon kunne ba, za ku ji waƙoƙinsa. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na ambata, ga mu dai ga Efago. Wasu waƙoƙi za ka ba mu daga cikin waƙoƙin da ka rera?
Zan ba da Na Samu Fara.
Ka Samu Fara.
Bakan da me yake ne mai dogon zamani.
Ina farar take? Me sunanki?
Sunana Fatima Usaini.
Fatima Usaini. Ke ce farar da ya samu?
Ita ce, ke ce.
Ki amsa mu mana, ke ce?
Ke ce.
Ni ce.
Masu kallo, ya samu fara kuma ga fara hadi. A babu fara kafin mu dawo.
Ƙirar madara.
Na samu fara.
Mai farar aniya kai ne a saman dukkan matsayi.
Ni na samu fara mai ƙirar madara. Ta shafa mini kyau a jiki na gani fefes.
Ko ma me na zamo, ni kai ne na biyo. Sai na rabu jikinka nake samun matsayi.
Na faro tafiya tafiya ni nasara na kira. Da kin so na tsaya na tsaya za na tsaya na jira. Ba ni tuwo da miya da miya ki ban nono da fura. Kin yi kalar madara ga hujja karara. Dole idan aka gama a ce kin wanke ni ta tas.
Eh, kowa kaga ya zama ɗan kirki to ya mori uwa. Da ke sirrin haɓakar shuka in ta samu ruwa. Kallon ka na ƙara ganin ka nake samun nutsuwa. Zo ka taya ni rawa, kai ka girmi kawa. Da an fi ka kasan an fi ka cikin dukkan matsayi.
Zanci na koshi na sanya adashi a baya in na samu dubu. Yanzu na tadda abin yayi tsada ya ƙara kuɗi su bugu. Ga Allah nan ga jama'a kuma ga mulkin Tinubu. Mu gyara hali mu ga sai mu jira mu ga Allah khairai za su zubo. Ciwon wasu ne na taɓo, hasashe na ne na sako. Yanzu idan kuka duba garin mu jikin kowa yayi lubus.
Eh, kai dai tuna alkhairi na mutum ko ya saba ma.
Ba na taɓa in tanka wa kare ko ya haushi ma.
Kowan maka bar shi da Allah shi ne zai saka ma.
Samu da rashi daga Allah ne na ɗau wannan ma.
Da kai za na fi jin daɗin zama, ni zan maka hidima.
Na shaida hakan ba tantama, na yarda da ke kuma.
Jagora ka zama, muje ni ce karama.
Za na riƙe ki hannu biyu ba na canjin matsayi. Na samu fara.
Sai na rabu jikinka nake samun matsayi.
Kai, daidai gwargwado fa mun gyagije a waƙan nan. Dan ba wai kai da kake nan ba, yan bayan fage ma na ga sun yi rawa yadda ya kamata. Ah, wannan waƙa da kai, waƙa ta ba da ma'ana.
Masha Allah.
Amma kuma mulkin Tinubu ana shan wahala ne ko kuma ya abin yake?
Kawai soja malamin kansa.
Mun da ci komai kuma waƙa ta ba da ma'ana. Da ni da 'yan bayan fage mun cashe ƙwarai da gaske da wannan waƙa tashi. Haka muke son mawaƙa a zo da sha'ani na soyayya, faɗakarwa da ma ilmantarwa duk a lokaci ɗaya. Wannan baiwa ce da Allah ya ba Efago da kuma Ita kanta Fatima da suke tare. A madadin Hadi da sauran abokan aiki da muka gabatar muku da shirin Gari Ya Waye tun daga safiya har yanzu, da abokan aiki na bayan fage, da wannan dan matashi Nura da kullum yake kasancewa a bayan fage tare da mu. Zan ce muku mu kwana lafiya, a yi sallar Juma'a kalau. Shirye-shiryen Arewa 24 dai suna nan akan manhajar nan ta Arewa 24 on demand, YouTube channel da sauran kafafen sada zumunta. Kowane lokaci za ku iya kallon mu kuma za ku iya tuntuɓar mu don ku ba mu ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke gabatarwa. Fatan za a yi Juma'a lafiya. Eh Fago, kai da Hadi, mu je mu jazare.
Na taso.
Fatan alkhairi har kullum.
Jan zare nake.
Tare da kai nake.
Kai ki canza asali, kai ki raina matsayi. Jan zare nake, dole zan dake hankalinki na gani.
Karkace na bi wani, karkasa na ki gani. Rai da lafiya mun ka zan tsaya, na riƙe ka mahaɗi.
Zan yi kabbara in yi zaman jira kan abin da na fi so na samu. Lokacin kira babu shawara ko ina za mu ba arzikinmu. Zo mu tauna taura da tara tara ba abin da zai gagare mu. Kar mu sanya kowa gabanmu, tunda mun bi mu ma abi mu. Sanda zan cira na yi kirkira sai abin ya bi jini.
Zan yi tsokana tun da na tuna duka abin da na yi lokaci ne. In na shinshina zan yi magana ba a tsikari na na danne. Inda za mu kwana tafi ka gina zuciya ciki sai ka binne. Kama da wane ai ba ta wane, banna baka shi ma rabo ne. Bunka na jingina babu razana zan cika duka sharadi.
Mai alkhairi mai kyauta zai yi ta samu koyaushe.
Duk mai yin harkar cuta zai koka ranar ƙarshe.
Wanda ya san matsayin mata bai kallon siyo kushe.
Zuma zaki ɗaci gauta rana sadan shi bushe.
Lissafi ya zo ƙarshe.
Allah ke mana koyaushe.
Addu'a za mu yi wasa san waƙar mu ɓata na wani.
Shiru ta raba ka da kowa.
Rike mutuncin ki ba mai miki tsawa.
Kai dai kar ka zamo mai raina ɗan adam.
Wani hannun ga Allah ai alkhairi ne hakan.
Rike soyayyar annaba abadan da'iman.
Ai tuntun ba mai iya canza na akan hakan.
Kai ɗaya muna kala ɗaya.
Zambiya in kin yi kwalliya.
Jituwa ta haifi shakuwa, na ji akan kaza na ƙi kuɗi.
Hankalinki na gani.